أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عليه السلام. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 11 ga watan 10 shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Safar. Malam Ibrahim Kani. 1 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1430 da 40 daidai. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya ya kuma cece mu a lahira. Ci gaba karatun Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan a cikin Suratul Baqara kamar yadda Malam Zakariya Hamza zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
To, sura ta kawo mu kan labarin Bani Isra'ila da annabinsu. Har aka zo aka yi zaɓen ƙuri'a daga zaɓin Allah. Yanzu ba shakka sarauta ta tabbata a gare shi, shine kwamandan sojoji na wannan ƙasa. Falamma fasala Talutu bil junudi. Lokacin da Talutu ya fita tare da rundunar sojojin da yake jagoranta, ya fita ya tara su, zai musu bayani, zai musu lacca. Qala, sai ya ce da su, inna Allah, lallai haƙiƙa Allah, idan mun fita tafiya hanyar yaƙin nan, mubtalikum bi naharin, zai jarrabe ku da wata ƙorama mai sanyi mai daɗin sha. Kuma ba su je gun ba. Malam, kun ji dai zaɓin Allah, yaya akan yake ba da labarin ta? Girma ya samu daga Allah kawai. Eh, girma ya samu labari daga Allah. Kwarai kuwa. Ya gyara masa jikinsa kuma ya ba shi ilimi, ya ba shi sani. Ya ce to akwai ƙorama da za mu tadda, wannan ƙorama za mu je lokacin kishirwa kuma mai daɗi ce ƙorama. Mubtalikum bi nahar. Ya ce to amma faman shariba minhu, wanda duk ya sha daga wannan ƙorama ya gugu da ruwan nan ya ƙoshi, falaisa minni, bai tare da ni. Shi ko mun je ba zai iya yaƙi ba. Jama'a, kun ji wata hikima wajen Taluta. Falaisa minni wa man lam yat'amhu, wanda bai ɗanɗani ruwan ba. Kun ji bayanin na farko, illa man igtarafa fa innahu minni, to shi ne tare da ni. Illa sai dai man igtarafa, wanda ya ɗan kamfato garfatan ko gurfatan, karatun tsaye. Ɗan kamfata guda ɗaya na jiƙa maƙogoro, in ji Hausawa. To duk mutum ya jiƙa maƙogoro bai sha ruwan ya ƙoshi ba, to wannan yana tare da ni. An samu sassauci. Wanda bai sha ba yana tare da ni, dai bai wuce irin jiƙa maƙogoron nan ba, ya garfato kamfata ya jiƙa maƙogoronsa. Na? Biyadihi, da hannunsa. To wannan don ya kamfato da hannayensa ya sha ya jiƙa maƙogoronsa, wannan bai fita cikin sojoji na ba. Jama'a, kun ji. Kun ji lantar da yawa sojoji nan kafin a tafi yaƙin tukunna. Illa man igtarafa gurfatan biyadihi fa sharibu minhu. Zuwan su ƙoroman ke da wuya, sojojin nan sai suka banki wannan ruwa. Kowa ya ƙoshi. Illa qalilan minhum. Ka istisna'i munqati kenan. Ya raba waɗancan da waɗannan. Fa sharibu, su suka sha, su ne fa'ilai. Inda suna tare sai da illa qalilun minhum. Amma sai ka ce illa qalilan minhum.
Aka yi istizna'i munkaɗi, aka raba su da waɗannan. Lalle waɗannan da suka bi wannan doka ba su dace da waɗancan ba. To su ne sojojin gaske, ‘yan uwa musulmi. Illa qalilan minhum. Sai falamma mi jawaza huwa, sanda shi Ɗaluta ya ƙetare kogin da kansa, wannan ƙorama, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi ba su bugu da ruwan nan ba. Jama'a sun tsallake, da wanda suka bugu da wanda ba su bugun ba, yanzu gaba ɗaya an tsallake wannan ƙorama, an wuce ta. Wallazina amanu ma'ahu, ya ce qalu, waɗanda suka sha ruwa suka ƙoshi suka ce kai, la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. A gaskiyar al'amari ba za mu iya yaƙan Jaluta ba, kun ji arnin kuma. Eh, kafiri shine Jaluta. Ba za mu iya yaƙan Jaluta da rundunar sojojinsa ba, ko mun je. An ga juna. Kuma dama sun sha ruwa ba za su yi abin kirki ba, kaji halin da suka lalace. Ba za mu iya yaƙan su ba. Su ke faɗa wa sojoji nagartattun nan tare da kwamanda Ɗaluta. Ba za mu iya, la taqata lana yawma bi Jaluta wa junudihi. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqu Allah, wa'annan dakarun da suka tabbatar su gamuwa za su yi da Allah, su samu aljanna ko a kashe su ko su yi nasara, suka ce wannan magana banza kuke yi. Kam sau da yawa fi'atan ko kam min fi'atin, sau da yawa ƙanƙanuwar jama'a, galabat qalilatin ma to sai ka siffanta kam min fi'atin qalilatin, sau da yawa jama'a ƴar ƙanƙanuwa, galabat ta rinjayi fi'atan jama'a kasiratan mai yawan bi iznillah, amma da taimakon Allah. Wa'annan da ba su sha ruwa ba suka ce mu je a gaba da yaƙi, Allah zai taimake mu bi iznillah. Suka ce wallahu, ai Allah, ma'as sabirina, yana tare da masu haƙuri. Wa'annan su ne wanda ba su banki ruwa suka ƙoshi ba. Wa'annan da suka banki ruwa suka ce gaskiya ba za a yi yaƙan su ba. Jama'a kun ji da sun fara yaƙi. Sai ya ce,
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Falamma barazu li Jaluta, lokacin da suka yi fito na fito, shine barazu. Wannan fagen musulmi suna ta nan, fagen arna suna can, suna kallon juna, shine baraz kenan. An fito a fili, kowa na ganin kowa. Shine wani kuma Allah ya ce wa burrizatil jahim ko an kwalan ya daga ta a fili. To tsakanin su babu shago ko ana kallon juna, kowa da makamin su. Walamma barazu li Jaluta, ya ce ni wa junudihi, da rundunansa. Allah ce da aka yi wannan mubaraza sai ya ce qalu, waɗannan sojoji dakaru da ba su bugu da ruwa ba suka ce rabbana afrigi alaina sabra, Allah muna roƙonka ka zuba mana haƙuri a wajen yaƙin nan kar mu juya. Da ma kun ji aikin su. Afrigi alaina sabra wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da digadigen mu, ka riƙe su duk wahala kar mu gudu. Jama'a kun ji sojojin. Wa sabbit aqdamana, suka ce Allah wansurna, ka taimake mu, alal qawmil kafirin, akan waɗannan mutane kafirai. Jama'a kun ji addu'an da suka yi kafin a fara gwabza yaƙi. Sai ya ce,
فهزموهم بإذن الله.
Na'am.
وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Ya ce,
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
To jama'a kun ji mubaraza in ta tabbata yanzu an kafta, an yi fito na fito, takuba na gamuwa da takuba, ƙirji na gamuwa da ƙirji tsakanin musulmi da kafirai, mutanen Jaluta, ɗan uwa musulmi. To da suka haɗu, waɗannan menene fahazamuhum, da aka gwabza in su mutanen Ɗalutan kuwa, fahazamuhum, sai suka rusa rundunar arnan Jaluta. Jama'a kun ji nasarar da Allah ya ba su bayan addu'ansu. Fahazamuhum bi idhnillah, ya ce wa qatala Dawudu Jalut. To akwai wanda ake kiransa Dawudu a sojojin Ɗaluta, shi kuma shi Allah ya ba shi sa'a ya kashe komandan arna Jaluta. Kafin nasara Allah ke ba da ita.
To dama kuma in kai bujunta irin wannan a wajen ko a sojan mu na nan ne, haka ne ko ba haka ba? To in ka dawo dole a manna maka ran. Eh, ka ta yaƙi. Eh, ƙwarai, ku je ku duba yadda suke a ba ku matsayi, kun yi ƙoƙari, kowa da daidai iya ƙoƙarin da ya yi. To shi Ɗaluta, shi Allah ya ba shi sa'an Dawudu, shi Allah ya ba shi sa'a wa qatala Dawudu Jaluta. Dawudu sai ya kashe Jaluta, babban kwamandan gaba ɗaya, aka ce ai Dawudu ya kashe. Eh, amma maluma suna ce Dawudu in san da za a kaga da mene a duna ka karo kanka. Yaro ne ƙarami, manyan sojoji suna ce yaron nan ka koma, ba za ka iya yaƙin nan ba. In ji maluma. Ana koransa ya koma ya ce shi sai ya je. In ji maluma ba. Shi dai Allah ya ce wa qatala Dawudu Jaluta. Dawudu shi ya kashe Jaluta. To tun daga nan da ya wannan bujunta kuwa, wa atahu Allahu mulka wal hikmata. Ashe ka sai Allah, sai Annabi Dawuda ne. Daga nan yana ƙarami, wa atahu Allahu mulka, sai Allah ya ba shi mulki. Kun ji lokacin da Annabi Dawud alaihi salamu ya samu mulki a wannan yaƙi, sai Allah ya ba shi mulki. Mulki Dawud ɗin, mulki ya dawo hannunsa, ya sauka daga kan kwamandan nan Ɗaluta. Sai aka ce to yanzu Dawud shine sarki. Wa atahu Allahu mulka wal hikmata, ya ba shi annabta. Jama'a, kun ji abin da Allah ya yi Annabi Dawud alaihi tun daga nan. Wani wa allamahu mimma yasha'u, kai Dawud dai Allah ya sanar da shi abin da ya ga daman ya sanar da shi, wanda wani sa bai sani ba. Ya zama sarki, ya zama annabi a wannan yaƙi. Annabi Dawud baban Suleiman. Jama'a, kun ji wa allamahu mimma yasha. Allah ya ce walaula difa'ullahi nasa, ko walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd. In ba don Allah na ɗauko wasu mutane ya buge wasu mutane da su ya kauda su ba, a'a, la fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace. Amma sai waɗannan sun taso da zalunci da zalunci, sai Allah ya kawo wasu su zama ƙwarƙwata su shiga musu su gama da su. Haka Allah ya rayu duniyar nan. Waɗanda duk suke ganin sun fi ƙarfi sun yi kaza, to sai Allah ya turo waɗansu ya buge su, waɗancan su mai. Jama'a, ku dubi yadda abubuwa suke tafiya. To Allah ya ce ba don ana hakan ba, la fasadatil ardu, ƙasa da ta lalace. Ida irin za a zalunce ma ɓannatan za a bari tutur, to sai za a buge. Allah ya ce la fasadatil ardu, walakin Allah, sai dai Allah, zu fadlin ala nasi, Allah ma'abucin ala alamin, Allah ma'abucin zuwa falala ne akan duniya baki ɗaya, ba zai bar duniyar ta lalace ba. Yau a ɓata, gobe ya kawo a yi gyara, haka za a yi ta tafiya. Waɗannan su danne waɗannan, gobe a kawo waɗannan su buge su. Haka duniyar nan za ta yi ta tafiya, Allah ba zai bari ta lalace ba, in ji Allah. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت ولكن الله ذو فضل على العالمين. Yace tilka.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Yace Tilka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ke faɗa ma manzon Allah. Tilka ayatul lahi, duk abin da muka karanta maka ɗin can tun daga farko zuwa da nan zuwa yanzu, gaba ɗayan su ayatul lahi, ayoyin Allah ne. Abin da duk ya baka labarin nan, Alqur'ani ne ya baka ya Rasulullahi. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Kai baka san labarin ba yau, balle mutanen ka sai an baka ka ba su. Min qabli hada, kafin zuwan labarin wannan Alqur'ani. Yanzu ayoyin Allah ne suke baka labari, kuma da taluha alayka bil haqqi, muna karanta maka su da gaskiya. Duk abin da ka ji aya ta faɗa maka ya Rasul, abu haka yake. Na tarihin ne, na wa'azin ne, na labarin Bani Isra'ila, Daluta da Dawuda ne, zaɓen da aka yi, duk abin da muka karanta maka, Allah ya ce gaske ne, haka aka yi. Da taluha alayka bil haqqi. Yace wa innaka, lalle kai ya Rasulullahi, a ji bakinka na ba da labarin nan ɗaya bayan ɗaya, ga yadda aka yi da Dawuda, ga yadda aka yi da Jaluta, ga annabinsu, ga Bani Isra'ila, ga yadda za a yi aure, ga yadda za a yi ne. Wannan abu ya riƙa fitowa daga bakinka dalla dalla. A ba ka ƙirƙiro shi ba, za ka iya ƙirƙirarsa ba. Ya nuna wa innaka, lalle kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lamina al-mursalin, kana daga cikin manzannin duniya. In ba manzo ba, babu wanda zai faɗi abin da ka faɗan nan ya Rasulullahi, sai daga Allah.
Wa innaka, lalle kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lamina al-mursalin, kana daga cikin manzannin Allah. Don haka duk wanda ya shakka manzancin Annabi Muhammadu, shi ba musulmi ba ne. Ba musulmi ba ne. Duk wanda ya shakkan Annabi Muhammadu ba manzon Allah ba ne, to ba musulmi ba ne wannan. Kowa yana sallah ya bata kawai. Allah ya tabbata wa innaka laminal mursalin, lalle kai kana daga cikin manzanni na ya Rasulullah. Sai ya ce
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
To kun ji yanda Allah ya faɗa manzon Allah yake tilkar rusulu, manzannin da nake kana cikin su ya Rasulullah, su ma bari mu taɓa maka kissan su kaɗan. Yake tilkar rusulu, waɗancan manzannin da nake baka labarin su, faddalna ba'dahum ala ba'd, su kansu mun fifita wasu manzanni akan wasu manzanni. Yace gari daga cikin fifikon minhum, daga cikin manzannin da nake baka labari, man kallama Allah, akwai wanda Allah da kansa yayi magana da shi babu tafinta. Akwai mukamin da yafi wannan? Allah ya faɗa, shi ma ya faɗa. Allah ya maida, shi ma ya maida. Suka yi tafiya da Allah, Allah na gaya masa abubuwa. Minhum man kallama Allah, kowa ya san shi a duniya, shi kaɗai ne. Dama ya ce ma kana li bashari an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijabin, aw min wara'i hijabin. Bai yiwuwa Allah ya yi magana da mutum haka kawai sai dai ta hanyar ya aiko masa mala'ika, ba da annabin suke magana ba. Bai yiwuwa Allah ya ce ko ya yi magana da shi illa min wara'i hijabin, sai dai shamaki. Mu yi maganan bai gani ba, mu yi maganan bai gani ba. Gashi sai da Annabi Musa sun yi magana sosai, a nan aka ba shi Attaura, a nan aka yi ne, gashi nan dai aka gana da shi 30 lailata wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbihi 40 lailata. Haka suka yi, aka fara da kwana 30. Jama'a, kwana 30 na gani da Allah. Haba, wannan muƙami ai ba ƙarami ba ne Annabi Musa ya samu. Allah ya ce muka sake cika 30 ɗin da 10, ganawan ta zama kwana 40 daidai. Kwana 40 Annabi Musa na ganawa da Allah jama'a. Kuma magana ake, ba wai zama ake kawai, a'a, Allah ya faɗa shi ya faɗa, Allah ya faɗa shi ya faɗa. Da ya ji daɗin maganar Allah ya ce rabbi arini anzur ilayka mana. Wannan hira da muke da kai ya Allah, ka ɗan buɗa man mana in samu ɗan ganka. La subhanallah, mana ka ji mulki. Allah ya ce ko Musa ya ce eh, qala Allah ya ce lan tarani, har abada ba za ka gani ba. Lan ba lan ba, lan tarani ko la ba, a lan lan yayi da mu'a in sun haɗu ne abadi ne. Lan tarani, har abada ba za ka gani ba. Yace walakin zur ila aljabal, amma bari mu gwada, ka sa idonka ka kalli dutsen Sina a ɗin nan da muke magana da kai. Fa in istaqarra makanahu, in ka ga dutsen ya tabbata a yanda yake bai canza ba, to shi ma ganin da wuya. Duk da haka fa saufa, da sannu nan gaba tarani za ka gani. Musa ce to shikenan. Musa ya kafa wa dutse ido. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da Allah ya bayyano wa dutsen nan, ja'alahu dakkan, dutse sai Allah hakken Allah ya mai da shi gari gari. Wa karra Musa sai ka Musa, dutse ya zama gari, Musa kuma ya faɗi somin ne ba a masa da gowa ba, da shi da dutse ya fi tauri. To dutse ya koma gari, Allah da shi Musa ya ɗan suma kawai. Aka ga ya kamata shi ya fi dutsen nikewa, saboda jiki da laka ba kamar dutse ba. Ya lafiye ƙwarai ko mala Allah ya lafiye zai ya gwada masa aya ta kawai. Dutse dai da ya koma gari.
Wa karra Musa sa'iqa, Musa ya some, bai san inda ma yake ba. Falamma afaqa, can Musa ya buɗe ido ya ga ya farka, suman ta sake shi wuya. Haba Allah, Allah ba a wasa da shi. Falamma afaqa qala subhanaka, lokacin da ya farka, daga farkawa yake subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Yau kan hirar da suke tsinke sai Allah ya ƙyale shi a wuri tafi. Falamma afaqa qala subhanaka, da ya farka ya ce Allah tsarki ya tabbata a gare ka. Tubtu ilayka, kalman da nace maka anzur arini anzur ilayka nan, ka dan buɗa ni in ganka, na tuba akan wannan kalma. Tubtu ilayka, kuma wa ana ni Musa yanzu duk duniya na fi kowa awwalul mu'minina bi annal makhluqati la tabaraka. Na fi kowa imani da yadda duk cikin halitta ba wanda ya sai ganka. To a ciki bayan wa fi Musa wa aka ba shi gana kwana 40 ana ganawa. To da Allah da ya nemi ya ga Allah, kun ji yadda aka yi. Kun ji yadda aka yi. Don haka Allah shi yasa ya zama Allah. Yasa yake laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ka misalta wani da Allah, wani abu da Allah bai yiwuwa. Dalili la tudrikuhu al-absar. Ido mai hangan abu ya ce baki ne ko fari ko wannan kai da zane yake, gashinsa mai kyau ko gashin kai gajere ne, kai ƙato ne, kai dogo ne, kyakkyawa ne, mummuna ne, shine tudriku. Duk abin da ido ya hanga to zai faɗi abu.
Zai misalta.
Allah ya ce to ni ido bai min wannan. Domin Allah har ya an gan shi dole ka ce kai Allah nan da kyau yake. Dole sai ka siffanta ne abin da duk idon ka ya gani, babu shakka sai ka siffanta shi. Ko ka ce Allah nan dogo ne, ko ka ce kai yana da tsayi, kai akwai kyakkyawar fiska, dole dai sai ka samu abin da zaka. In ma bai kama da halittu ba, in dai ka gan shi sai ka ce ya yi kama da abu kaza. Bai kama da halitta. To shi wani kenan Allah ya zama Allah. Kuma ya ga imaninka a hakan ya turo maka, za ka yadda ko ba za ka yadda ba? In kai imani da shi a haka ka tsira. In kai imani da shi a haka, ku ga me in kiyama ta yi. Ku ji yadda Allah ya ce. Tubtu ilayka wa awwalul mu'minina. Qala, sai Allah ya ce to ai banda kai, kai hira ta dawo kuma. An daidaita. Qala ya ce ya Musa, ya kai Musa, kai banda kai da karambani. Manzancin da ka samu fa inni astafaituka, ni na zaɓo ka. Kai ka roƙe ni, Musa ya ce a'a. Inni istafaituka, ni na zaɓe ka bi risalati ko fa bi risalati, da saƙonnin da na baka zuwa ga Fir'auna. Bi kalami ko kuma risalati da saƙonni na da na baka ka je wajen Fir'auna, ga sanda ga ayoyi guda tara, shine saƙonni ga Attaura. Wa bi kalami, kuma ni na zaɓe ka don mu yi zance tare da kai ba tafilla. Kai ya za ka abin da shiga ba hurumin ka ba kuma. Kun ji yadda Allah ya me ya kai ka ka tsallake abin da aka kira ka domin sa. In zai tafi ka bi risalati wa bi kalami. Kai dai yanzu fa khudh ma ataituka. Ka karɓi abin da na baka kawai ka tafi ka farko. Wa kun mina shakirin, hakan kawai ka kasance ka gode wa Allah. Yau ma ya samu irin naka? Kwana 40 muna gani da kai. Don haka ka ɗauki a taura ka tafi kawai. Fa khudh bi quwwatin, ka riƙe ta da ƙarfi. Shiga aljannan ka na cikin ta, shiga wuta na ciki. Ka ji kamar Qur'ani. Khudhuha bi quwwatin, kuma ka tafi wa amur qaumaka, ka umurci mutanenka ya akhudhu bi ahsaniha, su riƙi mafi kyawunta, abinda ta faɗa musu na addini su yi, abinda ta ce su yi aiki da shi ne ahsaniha, abinda ta ce su bari su guje shi. Kawai abinda za ka yi kenan ni da kai. Shi gidan dai daga nan hirar nan dai sai a hankali. To jama'a ku ji littafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ke ba mu labarin nan. Annabi Muhammadu ba a wani lokacin. Baya nan. Baya nan.
Kaji yadda aka yi, yadda Musa yi. Domin da fi Madiyana, ya ce, ma kunta sawiyan fi ahli Madiyana tatlu alaihim. Ai lokacin da aka kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai ba ka garin Madiyana. Sadda Musa ya kashe wani annabi ya gudu ya koma Madiyana, kana duniya? Allah ce ba kana. Ma kunta sawiyan fi ahli tatlu alaihim, balle a ce kana nan kana karanta musu ayoyin da muka aiko ka. Lokacin baka zo ba Annabi Muhammad. Kuma ya ce wa ma kunta bi janibil garbi idh qadayna ila Musa al-amr. Kuma ba ka kasance da ni da Musa muna janibar turin aimani, kai kuma a ce kana gefen yamma kana jin abin da muke yi, ai ba ka zo. Wa ma kunta ma ko? Kai baka kasance ma wanda suka halarci duniya ba lokacin.
Gaskiya ne.
Yasa yake masa, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran. Ka dakata dai kawai mu baka mafi kyawun labari ta hanyar abun da muke maka wahayin nan, hadha alquran, na wannan alqur'ani. Amma ba da qur'ani ba. Wa in kunta min qablihi, kafin zuwan qur'ani ba abin da ka sani na tarihin nan ya Rasulullah. Da kun ji yadda Annabi Musa suka yi da Allah, kun ji yadda Allah ya faɗa ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan labarin Annabi Musa. Yace ba ka wani. Shi ya ce masa, innaka laminal mursalin. Wannan labari da kake ba ya tabbatar kana daga cikin manzannin Allah. In ba manzon Allah ba, wa zai samu wannan labari? Babu. Kai ka san ma an yi Annabi Musa ne? Balle ai ganawa da shi, balle a faɗi dutsen da suka zauna, ina in ba Qur'ani ba? Sai mana ni. Wa rafa'a ba'dahum, wa ni ɗaukakan da Allah ya minhum man kallama Allah. Yace wa rafa'a ba'dahum darajatin. Ko mun ɗaukaka darajojin wasu annabawa akan wasu annabawa. Wani annabi ya fi wani annabi. Dubi irin su Annabi Muhammadu, dubi su Annabi Ibrahim alaihi salam, dubi annabawa ga sunan kashi kashi. Ku dubi irin su Bilkisu, ku dubi irin Alyasau. Su wa'annan ma wanda ma tarihin su kwata kwata Alƙur'ani ɗan ƙin. Ɗan ƙin. Wani gun a ambace su ne ma kuma a wuce. A ce wani ya sa'a, wa Yunusa wa Luda. Shikenan. Ba a yi gwagwarmayar da su ba. Haka. Haka nan su da kifilu. Don haka wasu annabawan sun fi wasu daraja. Ga sunan masu daraja ɗan uwa musulmi. Minhum man kallama wa rafa'a ba'dahum daraja. Yace daga cikin daraja wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati. Mun ba Isa hujjoji mabayyana, wanda in ba kafiri Fir'auna ne, kafirin zamanin sa ba, ba mai ƙaryata su. Isa ɗan Maryam, ku dubi yadda aka ba shi kuma ya raya matattu, ya gina tsuntsu da laka, ya hura tsuntsun ya tashi. ‘Yan uwa musulmi, kamar jirgin sama. Kun ji an da Allah ya bashi. In an kawo makaho, Musa ya addu'a ya shafa idon ya buɗe. Isa, in an kawo kuturu, ya taɓa hannu ya zama yaɗa ya dawo zara-zara. Mai albasa haka mai kuraje kurguru. Kaduwa. Ku ji abubuwan da muka Allah na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabawan da ya ɗaukaka akan wasu. Yace wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati kuma wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Muka ƙarfafe shi da ruhul qudus, numfashi mai tsarki, shi da Jibrilu alaihi salam. Ku dubi yadda aka yi da shi lokacin da uwarsa ta haife shi. Ku dubi da wanda ya shiga. Ko ba haka ba ne? Kace ya laita ni mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Yaya za a ce in aibi yaro ba miji? Ya zan yi da kaina? Da ma can ba a taɓa yi na ba har abada, to da ya fi. An yaro shi yake mata, mama, Allah ta gani ko? Kare da Allah rabu ta take tafiya. Karki bakin cikin samu na yadda Allah ya tsara ki same ni nan. Farko ne mai jego na buƙatar ruwa ko? Yake to duba ƙarƙashin ki, ubangijin ki ya sanya miki magudanan ruwa yana ɓuɓɓuga. Tana duba sai ga ruwa yana ɓuɓɓugowa. Ta wanke jikinta, ta gyara jikinta, ma kun ji baiwan farko. Eh, kuma wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki ko tasaqat ko alayki rutaban janiya. Kututturen dibinon nan da kusa da ke, kama shi ki girgiza shi, kina girgizawa zai yi ƴaƴan take, zai zubo da su ki ci. Ruɗab, wanda bai sa ciwon kokon haƙorin nan, shine ruɗab. Ka ci shi ka ƙoshi kamar tuwo. Wannan ba baiwa ba ce? Juzu'i. Me ya juzu'i?
Na raba Qur'ani kashi biyu, ɗaya bai fita ba, sai a ce juzu'i. Ko izu da aka cire juzu'i na aka samu juzu'in amma, juzu'in izu 5, juzu'in izu 10. In ka je ka duba za ka samu juzu'i ake kira su, abinda ba cikakke ba. Wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati saqit alayki ruɗa. Ai bai wa ake so a nuna na kun fa yakunu. Ya aka yaro ka taɓa yaro yayi a haife shi da jini a jikin sa yana magana? Ai bai wa ake so a nuna tsaban ka kawai. Allah ya faɗa wa manzon Allah wasu mun fi da wasu akan wasu. Yace fakuli, ki ci wannan dibino, washrabi, ki sha ruwan nan, wa qarri aina, ki farin cikin samu. Ba ƙaramin mutum kika samu ba. Jama'a kun ji. Ta gama komi da komi, fa atat bihi qaumaha tahmil. Ko fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan fa quli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Idan kika tafi da ni, in kin ga ɗaya daga ciki, ko in kin ga mutanenki, ba za su bar ki ba, za su yi ta a kanki, saboda mata ce ba taɓa mai kyau irin ta a zamanin ta ba. Uwar Isa ke kuma daga Bakara har Nasi ita kaɗai ke da suna a Qur'ani. Duk sauran mata sai dai kinaya. Har matan annabi da ce ya nisa annabi, wa imra'ata Ibrahim, wa imra'ata Lutin, wa gashi nan dai. Amma a kama suna ƙoro-ƙoro, Maryam ita ce zakka, ita ce zakka. Yasa aka ce inna Allah astafaki. Allah ne da kansa ya zaɓe ki, wa ɗahharaki, ya tsarkake ki daga duk abin da mutane suke zato. Ala nisa'il alamin. Wa astafaki, kuma ya saki taki ne. Ai da farko ma ya isa, saboda tsaban sikiri ne din aka sake nan ga kai dai Allah ya zaɓe ki zaɓa. Ala nisa'il alamin, kin fi matan duniya gaba ɗaya. Wannan faɗin din Allah. Jama'a ba baiwa? Wa rafa'a ba'dahum darajatin ke. Allah duke ba Annabi Muhammad labarin annabawan nan ɗaya bayan ɗaya. Ya ce to shi kenan, lokacin da ko ta gama abin da take ta wanke jikinta, fa atat bihi qaumaha tahmilu. Sai tana ɗauke da shi a gaban hannunta haka. Irin goyon su kenan har yanzu. Ko a yi jaka a sa a gaba. Eh, ba irin gona mu na umma wanda za a yi a ba, a'a, ba su cika yin wannan ba. Eh, ko kuma a rungume shi a haka, ko kuma suna da wani abun goyon su na zamani da suke sai ta ɗura ɗan. Tana tafiya tana ɗaukan kayanta. To kuma in babu wannan ma dai, fa atat bihi qaumaha tahmiluhu, tana ɗauke da kayanta ta zo da shi wajen mutanenta. Daga zuwa ƙalu suka ce, ya Maryamu, ya ke Maryamu, ba su yi wata wata ba, suka ce laqad ji'ti shay'an fariya. Ya ukhta Haruna, ya ke ƴar uwar Haruna, Annabi Haruna ba mutumin kirki ba ne. Ma kana abuki imra'a sau'in, baban ki ba mazinaci ba ne. Wa ma kanat ummuki baghiya, maman ki ba karuwa ba. Anna laki haza, zo ki bayani yaya kika samu wannan. Da mutanen kirki kan uwa da uba an kawo mata. To ke ina kika samu wannan? Kuma ɗan ya ce kar ta yi magana. Ta ce ta ɗauki alkawari ba za ta yi magana ba, shi ne azumin kenan. Za ta yi magana ba. Azumi rashin magana ne, ba rashin cin abinci ba. A'a, ta fasa sai ba za ta kalli Maryam a yau dai ba zan yi magana da mutum ba. To shi ke nan ba suka tambaye ta, fa asharat ilayhi. Sai ta yi haka, wato ma'ana ku tambaye shi. Kai. Idan Allah ya sai wani mu'jiza. Jinjiri yanzu aka wanke shi, kuma an tambaye ki ana neman bayani a wajen ka ce ku tambaye shi. Suka ce, ayo, ai gara ma na farkon ke. Eh to, ai ba dai, ban dai inda ya da hankali ne. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Yanzu ki mana bayani yadda za mu yi magana da jinjiri ɗan tayi yana tsumman goyo. Ka ji wata matsala kuma ta sake shigowa. Tirka tirka ya kasance tsakaninsu da ita, suna mamakin wannan. Yaro ya ce, qala inni Abdullah. Sai ga mu yaro da ce, a'a, kar ku damu, ni bawan Allah ne. Atani alkitaba, kuma ya ban littafi. Wa ja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni annabin Allah ne. Duk suna ji. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, kuma ya sanya ni mai cikakkiyar albarka duk inda nake, wanda ya bi ni ya samu albarka Duniya da lahira. Aina ma kuntu, ya ce kuma wa ausani bis salati, Ubangiji na ya min umurni in na zo an haife ni in kama sallah. Wa zakati, ya min umurni in an haife ni na zo in kama zakka. Ma dumtu hayya, matuƙar ban mutu ba ina da rai a duniya, wannan abu Allah ya umurce sai na yi. Kuma ya umurce ni in zama wa barran bi walidati, ba walidayhi ba shi. Wa barran bi walidati, wannan maman nawa wanda ta same ni ita kaɗai ɗin nan, Allah ya hore ni in mata biyayya. Da ba ku bi iyaye. Ya fada Annabi Musa alaihi Isa alaihi salam, Allah ya umurce shi ya yi wa mahaifiyarsa biyayya. Kaga wanda ba biyayya ga iyayensa ya gama yawo duniya da lahira kuwa. Iyaye jama'a kun ji baiwa kan baiwa. Wa barran bi walidati ko kuma wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Kuma Ubangiji na bai sanya ni kangararre shaƙi ɗan wuta ba. Ni ne bin Allah. Kuma Ubangiji na ya tabbatar min wassalamu alayya, aminci ya tabbata a gare ni. Yawma wulidtu, ran da aka haife ni. Mama na ba ta sha wahala haihuwa ba, ni ma ba a son a haife ni ba. Saboda rashin wahala. A cikin aminci na zo, in ji Annabi Isa alaihi salam yana ƙarami. Assalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu. Kuma Ubangiji na ya tabbatar da mini ranar da zan mutu kuma ina cikin abinci shi aminci, wa yawma ub'athu hayya, ran da za a tashe ni ranar kiyama ina mai rai, zan tashi cikin aminci sai aljanna. Ku ji jawabin da Annabi Musa a Isa alaihi salamu yayi wa mutanensa. Jama'a, wannan ba daraja ba ce? Yake wa rafa'a ba'dahum darajati. Allah ya ɗaukaka darajar annabawa a kan wasu. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Yace walau sha Allah, da Allah ya ga dama, ma qatatal alladhina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan Annabi Isa da Musa a bayan su da ba su yaƙi ba. Da sai Allah ya ɗora su kan addini guda ɗaya, su ne musulmi zalla. Ke musulmi da musulmi za su yi yaƙi ne? In ka ga musulmi da musulmi suna yaƙi, abu ya lalace musu. Ya lalace musu. Allah ya kare mu. Walau sha Allah ma qatala alladhina min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Bayan hujja ta zo musu bayyananna daga Allah sako, to da Allah ya ga dama da ba su yaƙi ba. Da duk sun bi saƙon. A kai ne kake yawo, za ka yi yaƙi da kafiri, sai ka samu duk musulmi. Yaƙin ka ya ƙare. To da aka turo saƙon sai Allah ya ce to ga yadda ne nufi. Fa minhum man amana. Walakin ikhtalafu, amma sun saba, wannan sun bi, wannan suka ƙi. Fa minkum mu'minun, fa minkum kafirun. Har aka yi wa'annan suka zama mu'minai, wa'annan suka kafirai. To sai Allah ya ce walau sha Allah ma qatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum walakin iktatalu. Yace walau sha Allah wa minhum man amana, daga cikin su akwai wanda ya imani, wa minhum man kafara, daga cikin su akwai wanda ya kafirce. Jama'a ne biyu. Ya ki ya huɗu ke. Wa minhum man kafara. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, ma qatatalu, da ba su yaƙi ba. Ko min yaƙin ka aka ce an zame musulmi, ai sai ka aje takobi. To da Allah ya ga dama haka zai mai da duniyan gaba ɗaya, da ba su yaƙi ba, in ji Allah. Walakin Allah, sai dai Allah yaf'alu ma yuridu, yana aikata abin da yake so, ba mai tambaya. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. Allah in ya maka abu ko bai game ka ba, to wa zaka je ka tambaya? Amma kai kuwa in kai sai an tuhume ka. Shi Allah shine mai kai sai ya tuhume ka. To waje tuhumi Allah? Shi yasa duk abin da Allah ya yi sai dai imani za a ce. Mai kyau da mara kyau in ya maka, sai dai ka yarda kurun ka tabbata. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
To kun ji ayar mu dai. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kun farko masu imani ake, masu imani ake kira, waɗanda akan wannan aiki in ba su yi ba imani zai kubce. Allah yake tausaya musu, yake kira su tun a nan duniya, ya ce anfiqu, ku ciyar, kashe dukiyarku kan addinin Allah, ku kashe dukiyarku akan taimako, ku kashe dukiyarku akan marasa shi. In ji Allah kenan.
Min qabli, tun gabanin an ya'tiya yawmun, wani yini ya zo. Ko a fassara shi ko kar a fassara shi, jama'a an san yinin nan shi ne yinin tashin kiyama. Kafin wannan yinin ya zo, Allah ya ce nake so ku yi wannan aiki, wanda in wannan ya zo, la bai'un fihi, babu saye da sayarwa a ciki. Ka je ka saro kaya ko ka yi wani abu ka samu kuɗi ka yi amfani da shi a can, Allah ce an daina. Wala kullatun, ko babu barakantaka. Barakantaka ma'ana an kama abokin ka ce sai ka ga inda ka tsaya. To a lahira tsayawa za ka yi, babu inda za ka je. Iyo wajen wa za ka je ka karɓo? Babu. Wala shafa'atun, babu ceto, babu bai. Yo wajen wa za ka je kai bai? Wala shafa'atun. Abubuwa guda uku nan babu ɗaya da ya auku a duniya, ai a lahira babu. Bayan da za a yi a gane guda ɗaya sai biyu ne ba za a yi ba, ɗayan za a yi. A sai in fassara ta goce wa mutum ba zai yi ba. Kuma waɗannan la duk manfiyai ne. Idan kuka duba gaban su rufu'a yake yi, ko gaban su ya zo da aiki, la bai'un wala kullatun wala shafa'atun, kalmar gaban su rufu'a take yi. Ko ta zo ta samu aiki ta ce la yashfa'una, bayan la aka samu aiki fi'ili la yashfa'una illa liman irtada. Ko kuma a samu la tuguni, kaga dai gaban la ɗin fi'ili ne aka samu. To wa'annan duka manfiyai ne, ana kiransu la annafiya, la harfu nafayin ne, ba ta hana abin da ke tafowa gaban ta ita wannan, sai ta tabbatar da shi. Sannan akwai kuma la annahiya, duka la la ne lamalu za ka gani an rubuta maka, a ce maka min la taj'al ma'a Allah ilahan akhar. To irin wayannan in ka je kuma kalman gaban su ɗauri take, wala taqum ala qabrihi wala taj'al yadaka maghlulatan wala tusalli. Li ɗin nan ɗauri ne. Salli ɗin nan da kaga an yi kisra, kaga ce ta yi kisra, ba ta kisra, duk ɗauri take yi. Salli ɗin nan fi'il mudari'un ne majzumun bi la annahiya wa alamatu jazmihi harfu harfi illati wa huwa alwaw wa huwa ya. Salli ay tusalli, an shafe ya ɗin saboda ɗauri gaban ko fi'ili ne illa ne, duk haka ake masa ɗauri in ja ga duna in ɗauri ya zo masa. To ire-iren waɗannan daga Bakara har Nasi in ka duba su kuma gaban su ɗauri yake yi. Sannan akwai la nafiyatul lil jinsi. La nafiyatul lil jinsi ita kuma daga Bakara har Nasi kalman gaban da fataha yake, la ilaha illallah, innahu kanu idza qila lahum la ilaha. To ita kuma gabanta fataha yake, ita ake kira la nafiyatul lil jinsi. To duk wanda ka ji ya haɗa waɗannan ya dagula su abu ɗaya, ya rage ya koma makaranta kawai, akwai bincike a kansa kawai. Don haka la an nafiyatu lil jinsi isu kuma su ne waɗancan. In kun manta ba ku manta ba karatunmu da muka yi a ƙibla, aka yi ya ce to ga la ilaha, na ce masa kar ka haɗa su. Na ce masa wannan la nafiyatu lil jinsi ne, ita tana suna, tana ismi, tana kabari, tansibul khabara wa tarfa'ul isma. In ka ce la wata ta shine nafiyatul lil jinsi. Ilaha ismu la mansubun bil fatahati wa khabaru la mahdhufun taqdiruhu mawjudun aw ma'budun. Allahu badalul khabari al mahzufi wa taqdiru al ma'budu Allah. Kawai abin da ta zo ta yi kenan, al ma'budu Allah. Sannan akwai la nafiyatun wanda ba ta hana mubtada da khabar ɗinta aiki, kamar yadda wayancan ba sa hana aikinsu, ba sa hana mubtada, kamar irin su wa ma Muhammadu. To illa ɗin nan da aka ce la ilaha illa adatu hasari, Ba hali ka ce masa illa harfu istisna'in wannan. In istisna'i ne, abu ya zai lalace a wuri. Don haka illa in la ilaha, la nafiyatu lil jinsi, ilaha ismu la mansubun bil fatahati wa khabaru la mahdhufun taqdiruhu mawjudun aw ma'budun. Illa adatu hasarin. Sai a gaba sai la ilaha illa adatu hasarin, sai Allah ko sai la ilaha illa Allah. Allah badalul khabar al mahdhufi wa taqdiru al ma'budu Allah. Wannan ko su ne suke. Sai illa ta wajen Muhammadu Rasulu, ma harfu da bai ne, Muhammadu mubtada'un marfu'un bid dammati. Illa adatu hasari ne, ba istisna'i ba ne. Idan istisna'i ne, a to shikenan sai ya raba Muhammadu da Rasulu. A'a, ta zo ta kare, ba a raba su. Illa adatu hasari, Muhammadu mubtada'un marfu'un bid dammati. Illa adatu hasari, rasulun khabarul mubtada'i marfu'un bid dammati wa taqdiru Muhammadun rasulun. Shikenan. Ka ji yadda wannan lafiya in ka ga mutum ya dagula sun fito har ka ga lalace. To za ka waɗannan kowanne haka, wani za ka samu ruku'a ne gabansa yake, wani kaga aiki ne a gabansa irin su lafi fa'una, wani ka gani ɗauri ne la ta ja'al, wani kun ka gani wato fataha ne la ilaha la quwwata illa billah. Kafin Qur'ani suna nan, ka gani Qur'ani ya ce maka la quwwata ko illa billah, suratul Isra'i ne ko wani la quwwata. To irin wannan gaban su shine kace la haula wala quwwata, duk nafiyatu lil jinsi suna da kabari wa'annan su ba a hana su. Don haka illan da take biyo su ta zo ta tsare ne abu na bayan nan duk ɗaya ne na gaban nan. Waɗancan ko manfiye tana so ta faɗa musu abun da aka faɗa a bayan na fa ba shi ne a gaban ba. Mai zaton shi ne a gaban ya bari. Ɗan uwa musulmi, Allah wani ya mana jagora. To don haka ashe kenan karatu ne yake ne la kullatun ko la bai'un fihi wala kullatun wala shafa'atun. Yace wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalimai. Kuma dama musulmi bai shiga wuta, ai kafirai su suke shiga wuta, dalilin mutum kafiri ne ai. Eh, kafirai kawai dama suke shiga wuta. Idan mutum bai yi wannan aikin ba, Allah ke ginin kafirci. Yaya kuke ganin wanda bai zakka ba a lahira yaya? Ba shi kenan. Ga Allah ya kira shi da horo a nan duniya, bai yi ba sai da ya koma lahira. Allah ya ce ne da shi. Don haka dole ya ce wal kafiruna hum zalimuna, kafirai su ne azzalimai. Sai ya ce
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
ومن ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To daga nan bayan mun taso wata kuyon Allah ta da nafsu an nafsin shi wala yuqul minha shafa'atu wala yuqul minha adal. Aka sake ta wata kuyon Allah ta da nafsu an nafsin shay'an wala yuqul minha adal wala tanfa'uha shafa'atu. Aka har aka zo kan wala shafa'atu wannan na ƙarshe. To ko dai kai ne kai magana nan guda uku, eh, to dole ka ce wanda kuma ya yi isa ba da izini na ba kuma yake ko kai ne kalma kanana ta sau uku, ai iyaka alƙawari ya ƙare. To shi yasa yake Allahu Allah mai wannan magana, ku sani fa baya magana da ƙarya. La ilaha illa huwa, sama da ƙasa ba abin bauta da gaskiya sai shi, kuma ba mu da gaskiya irin tashi. Yace alhayyu kuma rayayye ne, a la ya mutu, shi baya mutuwa. Alhayyu kuma alqayyum, tun da ya Tun da ya duniya kai, tun da Allah Allah ne bai taɓa hutawa ba. Shi ne alƙayyumu. Na za ka je aiki ne kake yi aiki daga ina aiki? A kashe waɗannan, a azurta bai bacci. Ba ma bacci fila ta aku duhu filatu. Gyangyaɗi bai kama shi. Wala na mun yo balle bacci. Ba sai an yi gyangyaɗi ake bacci ba, to bai gyangyaɗi. Jama'a kun ji Allah. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Dalilin da yasa yake wannan magana shine da sammai, shine da ƙasai. Akwai wani? Babu. To daga nan fa sai ce man istifhamu inkari. Wane ne bayan maganganu uku nan da Allah ya yi yashfa'u zai ƙwace wani a hannun nasa? Suka ce wa illa bi iznihi ko? Wa in yayi izinin sannan wani zai ƙwace a hannun Allah. A mu tsaya ma fasarar su. To ce sai yayi daga Bakara zuwa Nasi na yi. Kai ne zaka zo ka ƙwace da ƙarfi ka ce yayi? Shi abin da yake magana, wa ya isa yayi ba da izininsa ba? Ya ce babu, ya ce babu, ya ce babu sau uku. Kai ko kai ne zaka ce yau ne ta ƙare. Wannan na uku kenan. In an yi ɗaya zai a masa uzuri, in an yi na biyu a uzuri, an yi uku da aka ta ƙare. To abin da Allah ya yi kenan. Wane ne? To ko kuna ga akwai tambaya istifhamul inkari ne, wal jawabu la. Shine ma'anar istifhamul inkari, wal jawabu la. Akwai wanda zai karɓa? Eh, ko a fassarar na aka tsaya ne aka ce sai in yayi izini, to a ina yayi? Daga Bakara zuwa Nasi. To kai za ka wakilce shi ka ce yayi? Kai za ka wakilce ni? A ina kuka yi haka da shi? Sako Allah ya aiko wani Annabi Muhammad don mu shiga aljanna ta da littafi. Don haka ya kawo wannan kalma ta haddi, istifhamul inkari. Don haka yake ya alamu ko man zalla zai fau inda wa zai karɓi wani a hannun nasa ba da izininsa ba? Shi ne ya hana. Dalili ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Abin da yasa Allah ya gitta waɗannan maganganu guda uku, ya san gaban mutane, ya san bayan su. In sun zauna ƙarƙashin bishiyoyin su ko a gidajen su, ya san abin da suke faɗa na tafka tafka irin na Bani Isra'ila. Lan tamassana naru illa ayyam ayyukan an je lafiya za a yi, Allah na jin su. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhiquna bi shay'in min ilmihi. Su ko ba su san komai daga ilimin Allah. Jama'a kun ko sun sani? Illa bi ma sha'a, sai abin da ya ga daman su sani. Shi ne ya turo Qur'ani. Eh, gashi an sani. Ko ba haka ba ne? Ya turo Attaura, ya ga dama a santa. Ya turo Linjila, ga su littattafai ya turo, ya turo annabawan da ya kamata a san su. Wala yuhiquna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kuma gadonsa na mulki ya fi ƙarfin sammai, ya fi ƙarfin ƙasai. Wane su su ɗauki Allah? Yau ina zai zauna? Masu ce yana cikin sama ta bakwai. Za ka ɗauke shi dai? Eh? Aha, ka da zai kai da kafin an kafin. Dubi dai wahalar da kaga. Eh? Sai ka ba da kuɗin takarda, kuɗin biro. Kwarai da gaske. Bayan nan ma sai da aka ce sai ya zo da katin ɗan ƙasa.
Ya ce wato da Allah ma haka za
To a da Allah za a kawo kuɗi ko a kawo katin ɗan ƙasa ya ba da mutum?
To.
A wannan aikun da wannan ma ai shirka ce.
Sai na.
Don haka muna na karatu mu. Yace wasi'a kursiyuhu samawati, don mu gane mulkin Allah. Idan mun ce Allah na sama, to akwai tambaya. Don ya ce shi ne khalaqa samawati wal arda. Shi ya halicci samman da ba su. Shi ya halicci ƙasai da ba su. Yanzu sai mu nemi a inda yake kafin ya yi su. Wanda duk ya samo a inda Allah yake kafin ya halicci sammai da ƙasa, to yanzu zai ba da labari, zai ba mu labari inda Allah yake. Yo waye? Yake yin shi ya khalaqa samawati, shi ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6. To ana magana kafin ya yi su. Shi kan dai an tabbatar akwai shi kafin ya yi su ko? To yana yi.
To kaga irin wannan matsayi ka bar wa Allah. Idan kana gadaran cewa sammai da ƙasan, ya ce a'a, wa ma qadarullah haqqa qadari. Ai ba su ba Allah matukan girman sa ba ne. Ku tsaya, Allah ya kwatanta muku matsayin girma na, wal ardu jami'an qabdatuhu. Ƙasan duniya gaba ɗaya da dankin sa ɗaya. To Allah za ka iya gida a cikin dankin ka? Ko tafin kafan ka za ta taku, zai ishe ka taku dankin ka. To Allah zai zama. Wa samawati matawiyatun bi yamini. Sama kuma sammai da suke ba ku tsoro, ni Allah zan naɗe su da hannun dama in riƙe su. To dai ina Allah zai zauna cikin dankin? Yasa da wani ga sun ce wa ma qadarullah haqqa qadari. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini. Kai subhanahu wa ta'ala amma tushrikun. Shi ya fi ƙarfin wannan shirka da kuke masa. Gani sai Allah. Gani sai Allah. Ya fi ƙarfin irin wannan shirke-shirken da kuke yi. Ba ku san Allah ba. Wasi'a kursiyyuhu samawati, lahu ma fi samawati wa fil ardi ko? Wala ya'uduhu hifdhuhuma. Kuma kula da sammai da ƙasa da halittun da ke ciki bai taɓa damun Allah ba. Ku ne dai yake damun ku. Da ka ƴaƴa biyar sai ka kama ihu. Yanzu ina zan samu? A shi Allah yana kallon ka. Eh. Wani daga nan sai da haihuwa, wani ma ya je ya rataye kansa in arna ne. Me ye problem ya je ya hau ya hanging kansa, in an samu takarda a jihun sa sai je problem ya masa yawa, ga ƴaƴansa bai iya kai su ba, dalilin sa kenan. Shi dai ya tafi. Ku da ya mutu ya bar ku, ba san yadda za ku yi da su. Shi dai wani abu ya dame shi, ya tafi kawai. Jama'a na ba haka yi ba. Yanzu da saka gani arewa wasiya a nan. In an zo matsalar sa kenan da ta sa ya mutu. Amma shi Allah bakin da ya buɗe da sai ya ci abinci. Ko dai da wahalar da ya samu sai ya sa bakin. Ko da ƙyar da ƙyar ɗin ne to sai ya sa baki. Kuma Allah ne yake bayarwa. Kowa ya ci, mai talauci ya ci nasa, mai arziki ya ci nasa. Haka za ka ga duniya da tashi. Ran da ya ga daman ya rage mutane da kansa yake aiki. Sai ce mutum 5,000 su nitse a ruwa. Jirgin sama ya ɗauki mutum 500 an ce ya faɗo. Ba su da ma rayuwa ba ko? Bus ta cika an ce gaba ɗaya ta yi kuɗi kuɗi. Ya tashi ragewa da shi ya fi tanin da yake ragewa. Ya ƙwarai da gaske. Ko ba za ka so a rage da kai ba. Haka ina ka yarda gudu za ka yi. Wannan tsari ai Allah ne ya tsara kayansa kawai. A yi ta tafiya kawai a haka. A yarda da hukuncin Allah. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, ya ce kula da su bai taɓa gajiyar da shi ba. Yace ni wa huwa al-alim, kai ku yadda dai Allah shi ne ba mai girman sa.
Gaskiya ne.
Wa huwa al-alim, ba mai ɗaukakan Allah. Al-azim, babu mai girman sa. Ko ana ga akwai? To amma wa Allah, Allah ne kawai. Lokaci yayi? Sai mu dakata a nan. Allah Ubangiji abin da muka karanta Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai da ko Allah ya tara mu a cikin lada. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan musulmin da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka ba mu lafiyar jikunan mu. Allah ka ba da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah ka ba mu jihohin mu lafiya. Ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Dukkan mu nan muna da bukatu zuwa gare ka, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana. Ka samu gama lafiya Allah. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, ka warkar da mu daga ciwukan. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.